Hausa Afirka taku ce. Domin samun shirye-shiryenmu, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode, ka danna mana alamar.
A'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. To alhamdulillah, alhamdulillah. Yau ma Allah ya mai da insha Allah za mu ci gaba da bayani kan maƙiya Allah, za mu ci gaba da bayani kan munafikai wanda suka tsatsara munafici tare da uwansu da kakanninsu suka tsatsara, kuma suna tunanin munaficin shine zai wucewa ya kai har wani mizalin lokacin da zai kai har su ƙara mulkin, suna ganin tunanin su ka fara mulki tun daga farkon su har ƙarshe, sai ta mulki suna zaluntar mutane wanda suke tare da su, wanda suka bijire musu ba za su bi su ba, za su gama ƙarfi tare da wa'anda ke yin alaƙa da su ko ta wace hanya. To haka suka tsara abin. To tare da taimakon Allah dai, Allah ya sa dai to an gane dai insha Allah, an gane abin, an gane manufarsu. To alhamdulillah, yanzu dai an gane manufarsu. Yawwa, yanzu ne za ne ba da wata kamar wata magana ce. Wannan yaro wake sunan shi Sabo, yana tunani yana wasu magana da wasu mutane, yana tunanin wannan maganar da yake da wasu mutane ba wata dabarar da zani in yi leƙen asiri wanda yake leƙen asiri kan shi in samu bayanai wanda yake yi tunanin shi ba zan haka ba. To wannan yaro abin da ke da kwai ya zo ya yi wasu maganganu ne, kwatance da zan baku da kenan. Menene kwatance da zan ba da? Yaro ne wanga Sabu, Sabu dan gidan gayya da shege Garba da shege gayya, uwayen shi ne wanga su suka ɗarme mishi gindi. Ya zo yana zina da ɗiyan mutane, da ya yi zina da ɗiyan mutane ko yana zina da ɗiyan mutane, mutum ne yake zina da ɗiyan shi, yana zina da ɗiyan mutum, mutumin ne yana zina da ɗiyan shi, kuma mutumin to sai ya gani bai iya ko faɗa ne da mai gari ko bai iya faɗa da hukuma dai, shi dai gashi dai abin da faru kenan. Sai ya kasance sai mutumin ya koma sai ya goyi bayan wanda ke zina da ɗiyan shi, da ya goyi bayan wanda ke zina da ɗiyan shi, ya goyi bayan mutumin da ke zina da ɗiyan shi, sai ya goyi bayan shi ba dan komi ba, dan ko yana ganin fitina da za ta wuce ne, ko kuma yana ganin in ya goyi bayan zina zai zauna lahiya duniya ne ko mene ne. Asalin ma'ana wanda ake zinar ɗiyan shi kenan. Wannan wake sunan shi Tsoho Mamman kenan. Yawwa, Sabo ke zinar ɗiyan shi kuma sai ya goyi bayan shi. To kuma yana shi kamar Tsoho Mamman ɗin yana ganin yana abuta da wannan shege Garba, yana abuta da shege gayya, yana ganin kamar yana alaƙa da su. Sai suka mishi dabara, sai suka nuna goyi bayan su, komi ya faru ga wanda ya aure ɗaya shi, ma'ana wanda yake so ɗin, komi ya faru ga wanda ya aure ɗaya shi, shi dai manufar shi kenan, komi ya faru ga wanda ya aure ɗaya shi ɗin yana buƙata haka nan. To shine yaron sai ya hito ya faɗi wasu maganganu da yake kasan me yasa ba a son a yi zina, saboda irin wanga abu ba sa ba zina. Yanzu dai abin da ke da kwai sai ku saurari yaron abin da yake faɗi, ku saurari shi, ku yi shi da kanshi za ku saurara ku yi abin da yake.
Eh, gaskiya ce, eh, shi namiji gaskiya ba a shaidun shi, amma wani abu kai da yanka san sai an shaide ka kan basu shi. Wallahi tabbas baka taba tambaya ta kuma ban taba maka wannan hirar ba. Wallahi tallahi ka san Allah ɗaya ko da sani wanga abu ya samu, wallahi iyakacin mutanen suka shaide ni, Allah ɗaya san iyakarsu. Aka ce kai a dai bincika, wallahi ba ni bane. Me yasa haka nan? Eh, dan an san ina da bakin gwargwado, ina da mutunci aka shaida. In bayan da shi an san ga kalar da nake, bai yiwuwa a shaide. Ko shi namiji dai an sani ai ba a shaida namiji, kuma ba wanda ya kasance haka ɗin. Amma ya kasan wani ɗa ɗa ne kai, wani ɗa ɗa ne. Ni ba wai ba zaman da na yi tare da Sala Bolivia ba garin mu shike ko zaman da na yi da shi wani gari shike. Ai mun zama na mutunci na amana, kinan bai yiwuwa a ce na ci amana shi. Ko a lokacin da Sala ya kira ni, na kwatanta mishi, na kwatanta mishi, ya gaza ganiya, na kwatanta mishi, ya gaza ganiya. Ai shi abu in gaskiya ne, ya kamata kai da kanka ma ga jikinka kana ji. Balantana abin gaba ba ta sheri sheri ne suka aikata. Ai ko ni na ji haka ta kasance a ce wani ya zo wajen macen Sala, ka ni mutunan nan wallahi tallahi sai in bai bugwa, sai in bai yankwa, wallahi sai na kai mishi hari. Balantana wai ni da kaina a ce wai ni na zo wajen macen shi. Kai, Allah ƙara kiyayewa, kuma Allah ka rama shirin mata. Ni wallahi tallahi Zaman da na yi da Sala na mutunci, wallahi ni haƙarin yanzu can wallahi wai amma aka laƙa mun sheri ni ya kira ni na kwatanta mashi, na ce mashi wallahi tallahi abin nan babu tabbas cikin shi, bai yi ba, ban yi ba ko alama. Kai a shekara ma nawa, wallahi wallahi ta bar sama ta raba ko gidansu ba, ballantana har yanzu cikin gidansu. Ko ni wallahi tallahi a lokacin da muka zo muka yi shari'a da su, a rantsuwa da zani a ce ma na shahi gidansu, na shahi darnin gidansu, ballantana har yanzu cikin gidansu, wallahi sai na race da haka na. In zo rabin gidansu ma in taka ma kai a zuciyata ma an sa sanadi zan zuwa can, wallahi tallahi ka Allah shi man gafara. Balantana an shiga cikin gida in ce wai na zo nan neman minin zo. Eh haba an ga ba komi. Ai ita rayuwar duniya, shi wanda ya ci amana ka bar shi da Allah, Allah ma ya ishe shi. Ai su wannan mutane wallahi tallahi amana ta ci suka ci. Eh ai a lokacin da muka yi wannan shari'a da su, ai abubuwan da su suka ja suka ce ai haƙuri kaza kaza kaza, na ci hawa na ce ni wallahi sabarsa wallahi tallahi in za a zuwa a ce sai an sani aljanna a sadiyar mashiru da su, wallahi sai dai a sani wuta. Ni tsakanin da su mutunci babu shi ko na kwara ƙasa, ba wani kallo da za musu na arziki, tunda dai suka ci amana ta, tunda babu tabbas, babu tabbas haka ya faru. Wallahi tallahi so nawa shi uban na yarin shi zo shi wuce ne yana mai ina kwana a wani ko aka ya kama ni ina ruwa da shi, ka zo ka zubda ka watsa ka sunture mutum tsakar kasuwa ka kuma kana neman shiri da shi. Wallahi tallahi a lahira ma wannan bana fatan a ce mun haɗu kusa da shi, wallahi wallahi tallahi. In aka ce sai an sani aljanna sadinya sai na shirya shi, wallahi sai da a sani wata, wallahi tallahi. Ya kamata a ce su riƙe mishi wata har lokacin da ya zo, ba daga baya ba su zo kawai suna so yasu suna ta bin hanyoyi na a samu kubuciya, ba a kubuce ba sai da aka haka ta faru da aka samu ta kubuce, yanzu aka zo haka kashe aram har ta yi armi wani wuri kenan. Ai haka ma da suka yi ai bai dace ba, ai su ne suka ci.
Yawa, to alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu kun ji bayanin da yaro da ya yi. Wanga yaro shege dan shegiya, me za a haɗi mai ɗan gidan gayyan mazanaci, gayyan mazanaci, sabo mazanaci, Garba mazanaci, ɗan maimai mazanaci. Yanzu dai gashi nan ɗaya da ɗan mai shi Garba ma tun harko ya nuna ya yi uban shi wayewa tun harin hwara kenan. To yanzu kun ji abin da ke da koya. Wannan yaron na sami bayanan shi sosai, bayanan shi na same su wajen kusan in ce mutum biyu ko uku. Amma yanzu wanda za ni bayani kan shi, zan yi bayani kan wane ne wannan. Akwai wani mawaƙi na ƙungiya ana kiran shi official Sama'ila kenan celebrity. Wannan official Sama'ila kenan celebrity, na samu bayanin shi shi ma da nashi da nashi sun yi, amma dukansu shi ma Sama'ilan bai tunanin in yiya, kuma shi ma Sabo Oshege ɗan gidan gaya bai saura, bai dukkansu ba su tunanin in yiya. Amma tare da taimakon Allah wannan bayanin ya shiga hannuna. Yanzu kai wa ke sunanka wannan Sama'ila mawaƙin 'yan ƙungiya, mawaƙin 'yan ƙungiya kenan, mawaƙi na ƙungiyar Sama'ila celebrity, wa ke sunanka official. Yanzu abin da ke da kwai sai ka yanke ma kanka hukunci. Yanzu abin da ke da kwai lalle ba mamaki ma hoton ka ma zan ɗauko in ɗora kai. Yawwa, zan ɗauko hoton ka in ɗora kai. Dan dai abin da sani bai kamata ma a ce ba kai akwai dangantaka tsakanin mu da kai, kamar kana zaman ɗana ɗan magayina ne kai, bai kamata in zo maka da irin wannan abu ba. Amma tun da kaki kana iyawa kai ma yanzu sai ka yanke ma kanka hukunci. Yanzu kai za ka yanke ma kanka hukunci. To shikenan, abin da ke da kwai me yasa shine aka ce maku duk mutum da zo da zina gidanku kar ku tsaya sauraron hukuma, ku tsaya sauraron komai, ku ɗauki mummunan mataki gare shi. Abin da ake nuna muku kenan, ku ɗauki mummunan mataki, ko wane ne ku ɗauki mummunan mataki gare shi. Duk wanda zo muku da wannan abin ku ɗauki mataki mummuna kan shi. Abin da ake nuna muku kenan. Yanzu ka gani abin da ke da kwai, ya zo na zinar ɗiyan mutumin ga yana mai kana da yin ya yi zinar ɗiyan shi, kuma kana jin maganganun da ya faɗa mashi. Ya rena mijinta, ya rena ubanta, ya rena danginta. Shi kuma uban yarinya yana ganin wanga mai gari ne, bai kamata a girma da mai gari ba. Mai garin ya gewaya da daddare da rana, wa kowane lokaci ya yi ya gewaya ya lallaɓe shi, an cuce shi. Kana yin magana da yaro ya faɗi kan shi, kuma kowa yi wannan magana. Dama abin da ake so kenan, baki shi ke yanke waya. Cikin maganganun da kai da yawa Ƙwara ɗaya ne ɗauko zuwan ga naki, ƙwara ɗaya ko ƙwara biyu, ka yi abin da ke da kwai. Kuma kai Sama'ila wanga celebrity official mawaƙin 'yan ƙungiya, shikenan yanzu gare ka ta rage yadda za ka dai yanke makanka hukunci, sai ka yanke makanka hukunci. Daman kuna faɗin duk maganganu kaina duka kuna tunanin ban jiya ba. Abin da yasa har yanzu ba ku karanta ba, ba wayi ba ne ku, ba ku san komai ba. Harkar waya da kuke ƙarya kuke, ba wani abin da kuka sani, ba ku san yadda za ku ɓoye sirrin ku, ba san komai ba. Yadda ba ku tunani zai kai faru. Yanzu alhamdulillah kuma bayanai sun shiga hannuna. Sama'ila, kai za ka yanke makanka hukunci tunda kana zuwa kana abin da ke yadda matsayin da yake ciki ko cikin garin naku, yadda kake son karwa makanka asiri ba za su son karwa makanka asiri ba, balle ka san kibe dan gidan gaya, dan gidan gaya mica gaya ba ni kirki ba, uban gaya ba ni kirki ba, kakan gaya ba ni kirki ba, dan maimai ba ni kirki ba, uban Garba ba ni kirki ba. Mutane mutanen banza ne, dabbobi ne. Dan maimai har yan mutu kadi ba ɗayan da ya tara bar ma an zana maka. Akwai magagin Garba, akwai Garba, akwai Iliya, abin da zan faɗa akwai shegiya lawar karo dan maimai. Dan maimai har mutu bai san wankan gina ba. Gayi shege ɗan shegiya, uban shi ma har ya mutu bai san wankan gayen nan bai sani. Makarecin banza, makarecin munafiki, suna son girma su kwari mutane. Yanzu ga asirin su ya tonu, to shine suka zo suka kai ga wanga abin. To don haka nan duk abin da za su sama ila ka hidda hannunka daga cikin wanga baki in kana son ka ruwa kanka asiri. Abin da ke so gani kuma wannan gare ka ta rage. Abin da za na hodi wake suna Hashim dan Mushe, uban da ya uwa shi uban shi da daga mu wate, uban da ya uban shi uban shi yanar kama wate. Sai wa kenan? Sai yan tsauni kenan. Tsauni wa za a hodi? Tsauni wanga satin wanda za a hodi za a ce Inusa mai kwana da uwashi bai sani ba. Wanda Inusa gashi mi ke suna shi sarkin yan cakire. Ka dibi wani abu ne mai sauƙi, ka ɗauki mugun abu mai arha banza za ka yi hudiya, sai daga baya za su tunanin an same su ba ta hanyar sunna ba. Ma'aru ɗiyanka za ka same su mace namiji ka samu ba ta hanyar sunna ba. In mace ka samu ta yanayin da ka samu ga haka za ta shiga. In namiji ka samu haka haka abun zai zo maka don rayuwarka a duniyar nan rayuwarka ta zauna lafiya. In ma ka yi ta ne ba za su samu ba. Ni ne ke faɗin wanga abun. Lalle lalle wannan bayanin ku yi duk na samu bayanan ku, kuma ba wai su kaɗai ne ba, wanda na samu da yawa na samu. Yanzu insha Allah na fara saki kenan. Yawwa, ku fahimci.
Shiga ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Eh, haka nan ne, tun da yanzu yana kira muku shi namiji ne shi, ai namiji ka gane in kai san kayan lahi kamata ya ce ka zo ko ba ka gane ba. Ai wannan ai hauka ne, dabbanci ne. In ba dabbanci ba kai abin da baka da tabbatin shi ka zo kana ta aikata mutane mugan ashar ashar, wannan ai ashar bai ba. To a dan na maida mishi na yi mi kenan. Eh, wannan gare shi ne ta rage, kuma ni Allah ya sani, ya sani har ga Allah ya sani ko ƙara ƙasa ba da laihi kenan. Dan mutum ya yi abun shi iska ne, wannan haukan banza ne. Kana can wata uwa duniya kada ta zage zage. Wallahi tallahi nake ga maka Nijar wannan nan shi zo nan kai yayi kaɗan. Allah nake ga maka yayi kaɗan. Shi wane ne shi? Abada Allah.